Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wani sako ne nake so zan aika ta zuwa ga al'umma musulmi baki ɗaya. Wannan bawan Allah, wallahi ban taɓa mu'amala da shi ba, Sultan ake ce mishi ko waye. So amma ina ganin abubuwan da ake yadawa a media game da cewa DSS sun kama shi. Wallahi ban san shi ba, ban taɓa mu'amala da shi ba, amma nakan wuce abubuwansa a TikTok kuma nakan ɗan bibiyi labaran da yake bayarwa. Sai ake cewa yayi magana ne kan cewa shugaban ƙasa bayi da lafiya ko wani abu makamancin wannan, wanda aka ce maganan asali ba da shugaban ƙasar Najeriya ake ba, yana yi ne da wato mai sunan shi Netanyahu, wanda dama shi ma already akwai yaɗawa cewa bai lafiya, wanda ko ni na yi magana game da jawabi da na yi game da matsalolin Gabas ta Tsakiya cewa shugaban ƙasan Isra'ila bai da lafiya. To wasu sai suka je suka yi editing ɗin bidiyon kamar yadda nake ji, sai suka ɗora bidiyo na AI na Bola Ahmed Tinubu, sai yake referring kamar cewa yana referring cewa Bola Ahmed Tinubu ne a kwantar a asibiti bai lafiya, sai DSS suka zo suka yi arresting nashi. So na farko dai abin da ya bani mamaki shine idan har DSS sun arresting nashi ne saboda wannan din ta tabbata cewa saboda wannan bidiyon ne, ba wani dalili ba ne. To ko shakka babu akwai abin kunya da kuma abin tozarcewa harkar DSS cewa ba su da kwarewa kenan. Domin ya aka yi ya zamanto cewa ba su da kwarewa game da hakikanin bidiyon da yake na gaskiya da abin da yake sabanansa. Da yake nan. Abu na biyu kuma shine a kusan kwanan nan hakan ya faru, yana da kyau musamman zamani na AI yanzu ya zamanto muna da fikiran natsuwa da kuma ƙoƙarin tantance abubuwa, saboda kar mu zo mu ringa hukunci da abin da ba haka. Misali kamar Dr. Bashir, Sheikh Bashir na Sokoto, Allah ya kara masa lafiya, hafizahullah, ya samu irin wannan kuskuren ta fuskan cewa dan Bello ya ɗauki bidiyon sa yana ishara ko yana wasu ako martani, wanda wannan bidiyo da aka sa haɗawa aka yi wanda yake nuna kamar dan Bello ne. Wannan bidiyon na sha ganin shi ya fi a waje 100 ana haɗa bidiyo irin wannan, wanda shi kuma ya fusata ya zo yana martani zuwa ga dan Bello, wanda baya gaskiya ta bayyana cewa to irin wannan abu akwai buƙata mu samu ƙwarewa kansa gaskiya, mu kuma dinga lura, daina ɗaukan. Hatta lokacin yaƙin Isra'ila da Iran an dinga yaɗa bidiyo ne AI cewa ga 'yan Isra'ila suna ba da haƙuri, suna "Muslim forgive us, Muslim, oh you Muslim forgive us, ku gafo yafe mana, waye waye waye, please we need ceasefire." Duk an yi wannan abubuwa wanda duk bidiyo ne na AI wanda mutane suka dinga yaɗawa suna ɗauka. Har a membarori na ji wasu malamai na magana cewa ga suna sun fara neman yafiya. To AI ne, abubuwa ne wanda ya zo na zamani yanzu na in baka da ƙwarewa ko kuma lissafi mai zurfi a kansa to zaka dinga afkawa. So a taƙaice dai abin da nake so in aika sako dai ana a taƙaice shine sako na zuwa ga bayin Allah, musamman su DSS da suka kama wannan bawan Allah. An kafa ta ne ba dan siyasa ba, mun san yadda manufar kafa DSS take. Duk lokacin da aka kuma waye gari kusan dama su suka rage wanda ba a siyasantar da ita 100% ba. To yau aka waye gari an ce har kuma masa wato gashi nan da suna ma'aikatan DSS ta koma tana siyasa, sai abin da aka ce ta yi, ba ta amfani da intelligent nata da knowledge da abin da ya zo mata na hakikanin gaskiya take yi don ta pleasing din wani, ta satisfying din wani individual person. To ko shakka babu ba mu da wata makoma da madogara a ƙasar nan kenan. Dan a ce irin wannan abin ya faru in ta tabbata, to ya kamata a ce akwai buƙatar a yi adalci. Shi wannan bawan Allah idan an tabbatar da ba a same shi da laifi ba, to bai kamata a hukunta shi da abin da ba haka yake ba. Sai dai in dama akwai wani laifin da akwai shi a ƙasa wanda ya kamata a ce sun bayyana wa duniya, masu irin wa'innan laifin su dawo su gyara ko kuma su kula da irin wa'innan abubuwan da ba daidai ba ne. So ni na ganin kaman DSS ba a kafa ta don amfanin wasu wato particular peoples ba, an kafa ta ne don amfanin ƙasa baki ɗaya. Talaka ya shiga, mai kuɗi ya shiga, kowa ya shiga. Saboda haka ina ganin ya kamata saƙon mai isa zuwa ga hukumar DSS, ku dubi al'amarin wannan bawan Allah. Ban san shi ba, amma na ga ya dace ni ma amfani da sauti na domin ganin ni ma na ba da gudunmawa don ganin an ceto mutumin da ake ganin kamar ana ƙoƙarin zaluntar sa ne. Ba ni da matabbaci game da abin da ake yi, amma abin da ya bayyana min ne nake magana cewa su yi ƙoƙari su duba in ba da laifi su kuɓutar da shi, in kuma yana da laifi to a bayyana wa duniya laifin, sannan kuma Sauran mutane su ɗau darasi. Kuma DSS suna da wannan intelligence ɗin da ƙwarewan, amma kuma yau gashi nan a daidai lokacin da aka kama wannan, kuma yau ga su nan barayin daji suna amfani da TikTok suna sakin videos na mutanen da aka kama a daji, amma ba a yi tracing nasu an kama su ba sai wannan. Ina ganin duk abin da wannan mutum zai bi, bai abin da ya kai kisan kai ba, bai abin da ya kai kwashe dukiya ba, bai abin da ya kai fashi ba, bai abin da ya kai cultism ba, bai abin da ya kai yahoo ba, duka wannan bai yi ba. To why not to wa'inda su suke yin abin da yake fiye da haka ba a yi tracing nasu an kama su ba, kuma suna amfani da social media, especially ma masu bandit na arewacin Najeriya suna amfani da social media, but amma ana kallon su. To wace irin gamsuwa mutane suke so mu samu game da cewa wa'innan mutanen da Allah ya wakilta su akan mu don su tsara rayukanmu da al'ummar mu cewa za su kula da amanar mu? A daidai fa lokacin da ake cikin wannan yanayin ne da bidiyon nan ke trending a social media, an kashe mutane 30 da wani abu, kuma ga wani bidiyo na mutane 150 a social media yana yawo. Daidai fa lokacin gwamnoni suka yi taro a Kaduna suna faɗa cewa ga abin da aka yi achieving a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Amma dai at other side din ba su duba other side din da abubuwan da aka yi lacking ba, abubuwan da wanda su din ne ya kamata fa in sun faɗa zai ji, zai yarda cewa eh, akwai matsala, ya gyara. In su ba su faɗa ba, ya za a yi mu faɗa a ji mu? Su da suke kusa da shi, gwamnoni, ministocin tsaro da sauransu, suke kusa da shugaban ƙasa. Da amma sun gaya shugaban ƙasa cewa komai ya tafi daidai, ka ma yi ƙoƙari. Yes, muna fata hakan ya kasance, tabbas akwai inda ake ƙoƙarin, mun sani, but amma abin da ya shafi insecurity, yau a waye gari daidai lokacin da mutane ke da 150 ke hannun 'yan bindiga suna yawo da bidiyoyi, an kashe mutane 30 da wani abu, amma wani ya zo ya gaya wa shugaban ƙasa ku yi taro a jihar Kaduna don ku faɗi achievement. To what do we achieve? What do we achieve? Ya kamata a duba sincerely, ya kamata a duba al'amarin nan. So insecurity, abin da ya shafi hanyoyi, look at hanyar Kaduna Abuja, tunda Buhari ya sauka 2 years, wanda amfaninmu ne wa 'yan arewa, ba a yi shi ba har yanzu. Ku da ya kamata da kuka je kuka taron nan za ku iya gaya wa shugaban ƙasa gaskiya. So amma ko da yake kare kujeranku da kare muradunku shine a gaban ku, ba al'ummarku ba. Amma kuna cewa ba wata matsala, an yi achieving ma. What do we achieve? Me muke gani? Idan har ire-iren ku da kuke kusa da shugaban ƙasa a matsayin ku na gwamnoni ba ku gaya wa shugaban ƙasa matsalolin yankin ku ba, to waye zai faɗa ya yarda? Saboda ku ne da kuke zama mafi wakilai mafi kusa. Wannan fa shugaban fa ya taɓa cewa fa bai hawa social media. Kenan mafi kusa da shi su za su faɗa mashi cewa ga halin da ake ciki. Amma kun yi taro a Kaduna kuna cewa ba wata matsala, a daidai lokacin da mutane 150 ke hannunsu. Alhamdulillah, misalin hanyar Kaduna Abuja, banda yalwar matsalar rashin titi, amma babu matsalar insecurity hanyar Kaduna Abuja, wannan an samu ci gaba. But amma kar ku manta Sokoto, Katsina, Zamfara, they are under insecurity, har yanzu suna da matsalolin insecurity. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wallahi Allah zai tambaye ku. Idan kun kare Bola Ahmed Tinubu a nan duniya game da haƙƙoƙin mutanen da yake shugabanta, ba ku gaya mai gaskiya na abin da ya kamata ya gyara ba, wallahi ba za ku iya kare shi a lahira ba. Allah da kansa ya ce ha antum ulaiko wa haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya wa man yujadilullaha anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Allah ya ce duk duniya kun ba su kariya, ga kunan. Allah ya ce to waye zai kare su a lahira? Ko waye isa ya zama wakili a gare su ya kare su a lahira? Eh, waye ya isa in kun kare su a duniya? Shin kariyarku da ba da shaidar ku na duniya ya wadata? Bai wadata ba, sai abin da Allah ya yarda da shi. Kuma kun sani, in gaskiya ku faɗa kun sani, in sabanin ta kuka faɗa kun sani, in kuna yi ne dan interest ɗin kan kun sani. Amma but talakawan da muke fama da suke rayuwa a ƙasar nan, kowa ya san halin da yake ciki. Haka muna roƙo, muna kuma ƙara nasiha gare ku da jan hankali. Allah da ya baku wannan shugabancin ya baku ne dan ya wato ainihin jarabce ku, ba dan ku ku more ba. Wallahi lokaci ne kankani, kuma Allah subhanahu wata'ala yana baku dama ne domin ya jarabta ku, kuma duniya gaba ɗaya ma jarabtawa aka zo mana. Haka wanda ya sha wuya jarabta ce, wanda ya ji daɗi jarabta, kuma zai wa Allah jawabi.
Wahalar da ya sha Allah ya so jarabta, ya haƙuri akan wahalar sa lada. Wanda Allah ya bashi ni'ima yayi amfani da ni'imar ta yadda bai dace ba, shi ma zai zo ya samu Allah, zai wa Allah jawabi gwargwadon damar da Allah ya bashi. Saboda haka kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Allah ya ce dukkaninku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye game da kiwon da aka baku. Allah subhanahu wataala nake roƙo ya yafe mana. Allah ta'ala kuma muke roƙo ya ba mu dama, ya ba mu daman gyara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.